Ba mu da ɗan tsegumi. Satin farko da aka shiga cikin sabuwar gwamnati, kuma ta zo da sa'a, ta fara saƙa da farin zare. Na? Baƙin zare? Ta fara saƙa da, to shi kenan, da baƙin zare. Da ne. To, mutane an shiga cikin ruɗu da yawa. An shiga ruɗu ƙwarai da gaske. Wallahi mutane ba ka san yadda ba ma san yadda za a yi da su ba, illa dai kawai tun da shi wa'azi da kuma isar da saƙo ibada ne, kun ba da za a daina ibada. Allah ta'ala ce afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifin. Kuna tsammanin za mu daina muku wa'azi don kuna mabarnata? Ba za mu, mana ba za mu daina muku wa'azi ba ko mun barna ku da kin Allah ku. Haka Allah ta'ala ya gaya ma Quraishu, ko mun barna ku ba za mu kau da kai daga yi muku wa'azi ba. A shine afa nadribu ankum dhikra safhan an kuntum qauman musrifi. Ba za mu daina muku wa'azi. Kawai dai sai a yi wa'azi a matsayin ibada, kuma mutum ya iya da kansa. A wannan lokaci shine zamanin da ake ce ma zamanin luzumul buyuti, ko ya zamanin sukuti wa luzumul buyuti, zamanin da kake bukatan kai shiru kuma kai zaman ka gidanka. Kinaya ne akan taka tsantsan, ba yana nufin ka zauna gida ka ki fita ba ko ka ƙi yin magana, ba shi ake nufi ba. Ka san me za ka faɗa kuma ka san ina za ka je. An lura, don mutane ba shi dai suke su zo ga gaskiya ba, ba ma su santa ba, su ma santa ba, ko kuma sun santa ba ita suke so ba, wani abu suke so daban. Jiya nan wurin maulidin Imam Rida alaihi salam ina faɗa cewa ko wani mutum wanda yake magana da ni ke cewa da ba shi'a ake ba da mutane sun fi karɓa abin da ake yi. Bai na ce ba haka ba ne. Lalle ba haka ba ne. Su mutane ba suna ƙin mu ba ne saboda muna goyon bayan gidan annabi. Ban tsammanin akwai wani musulmin da ya imani da Allah da ranar lahira a ce wannan masoyin annabi ne, ci ni ku bani son shi. Ana samu? Yawwa. Ba wani masoyin da zai ƙi ka saboda kana son gidan annabi, sai dai in shi nasibi ne, to akwai wannan. Ko in kana son gidan annabi shi baya son ka. To wannan kenan. Amma mutane ba sa son gaskiya ne. Walakin na akasaran nasu lil haqqi karihu. Fiye mutane ba su son gaskiya. Gaskiya ke ba su so. Ba sa son gaskiya. Ɗaya kenan. Suna tsoron a taɓa mutuncinsu saboda Allah. Ba wanda yake so ya mutu saboda Allah. Ba wanda yake so a karya masa tattalin arzikinsa saboda Allah. Ba wanda ake so a tozarta shi ko a tozarta iyalinsa saboda Allah. Ba wanda ya shirya wannan. Mutane ba su shirya wannan, ba su shirya a tozarta su ko a tozarta mutuncinsu ko a tozarta iyalinsu ko aikinsu ko wani abu saboda Allah, sai wanda Allah ya rabautar. Ya zaɓi Allah, to shi ya riga ya sallama, to abin da ya biyo baya ya saya ya yarda. Saboda haka alhamdulillahi muna godiya ga Allah da ya rabautar da mu da irin wannan fahimta. Mutane abin da suke tsoro kar a kashe su, kar su mutu, kar a kai su gidan yari. Abin da suke tsoro kenan, shi yasa ba su goyon bayan gaskiya ko ba su zuwa a yi gaskiya tare da su. Ai kamun a fara maganan shi'a, ai akwai gwagwarmayar nan ko? Kuma ana gwagwarmaya. To me mutane ke cewa wannan lokacin? 'Yan tashin hankali, 'yan tsaurin addini, masu faɗa da gwamnati ko? Yau to ka gani? Ashe kaga ba maganan kana shi'a ba ne ba a son ka. Ba maganan shi'a ba ne, maganan cewa mutane ba sa son su mutu saboda Allah, ba sa son a tozarta su saboda Allah, ba sa son a tozarta iyalansu saboda Allah. Akwai wata firi huɗu ba da muka yi wani lokaci can shekara kamar 30 da ta wuce ko fiye da haka. Ni wani ma ke tuna mani, na manta sai ke ya ce malam ina zaune kai wannan magana, ya ce har abin ya tsaya mai gare, har yanzu ya tsaya masa a rai. Ya ce malam sai da aka yi shiru ko gab da kiran sallah ko bayan kiran sallah dai wuri ya yi tsit, malam kai kaɗai ke magana a lasifika, ka ce kana challenging ɗin mutane Duk wanda ke masallacin nan da ciki da waje wanda baya son shari'ar Allah ko littafin Allah ya dawo hukunci ya daga hannunsa. Malam, ba wanda ya daga. Ba wanda ya daga hannunsa. Ashe duk mutane suna son shari'ar Allah, suna son littafin Allah. Da amma me yasa ba su ba da haɗin kai a yi? Ba su shirya ba. Abinda suke tsoro kar su mutu, tunda suna ga ana farmakan mu, ana kama mu, ana ɗaure mu, ana takura mana, su ma kar a yi masu haka nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah bai haɗa ma mutum tsoro biyu da aminci biyu. Bai haɗa mutum aminci biyu lokaci guda. Amincin duniya da amincin lahira ba zai haɗu ba. Ka ji tsoro duniya, ka ji tsoro lahira, ba za a yi ba. Manzo Allah ce ba Allah ba zai wannan ba. Idan ka ji tsoro duniya, ka zama cikin tsoro, za ka samu aminci lahira. In ka samu aminci duniya, za ka tsorata lahira. Amma a haɗa maka biyu duniya ba, manzo Allah ce ba za a yi ba. To mu mun zaɓi tsoron duniya, mu tsorata duniya, a firgita mu, a firgita iyalanmu, a sa mana zulumi da tashin hankali, mu rasa inda za mu saka mu saboda mu samu aminci lahira. To su mutanen ƙasar nan ba lahira cikin littafinsu, cikin tunaninsu ba lahira. Lahira suna faɗi ne bisa gado da al'ada. Iyaye da kakanni mun iske suna faɗin lahira, mu ma muna faɗin lahira. Wannan shine zahirin magana. Amma in kai mu'amala da mutum ko ka kusance shi ko kuka yi aiki tare ko ka ji zantukansa, to za ka san lahira daban shi daban, abin da yake faɗi daban. Saka ba da za Allah ya haɗa ma mutum tsoro biyu, ya tsorata shi duniya kuma lahira ya tsorata shi, ko ya amintar da shi duniya kuma lahira ya amintar da shi, babu. Sai dai mutum ya zaɓi ɗaya, ko ya ji tsoron ya tsorata a lahira, Allah ya amintar da shi a duniya, ko Allah ya amintar da shi a duniya ya firgita shi lahira. Wannan lazim ne. To su ga alama mutane sun yadda su amintu a duniya, in ya so a tsorata a lahira. Amma in ba dan haka nan ba, da ba yadda muke gani da ba haka za mu gani ba. Ko wani lokaci nan muka faɗa muka ce idan mutum ya ce zaɓen Buhari na farko kuskure ne, to na biyu kuma fa ganganci ne. To idan aka zaɓi magajin Buhari shi kuma menene? Hauka ne. Mutum ya zo fito fili ya ce inda Buhari ya tsaya nan zai ɗora, kuma a je a zaɓa. To wani hauka ne wannan? Mutumin nan kuma ya faɗa ya ce inda wannan ya aje nan zai ɗora. Kuma gashi ya faru, ya ce inda ya aje nan zai ɗora. To kaga ya zama hauka. Kaga mutane galibi wato suna akwai wani nau'in hauka cikin kwakwalansu. Suka ce kuma wai shine alheri. Wanda wasu masallatai hasabka Qur'ani akai kai ma an ce ranan rantsuwan nan ma wasu azumi suka yi ran na godiya ga Allah. Allah ya karɓi addu'a su, ya zaba musu alkhairi. Wannan a masallatai da mimbarori da yawa haka ake faɗa. To shine je nake cewa to idan muka ji mutum ya koka ko ya ce wash ko ya ce kayya ko dammi, in muka ji mutum ya yi kuka da wannan gwamnatin, to baya da aƙida, baya da imani. To ka ba Allah zaɓi, can ka yi zaɓi ka yi kuskure, ba kai ka zaɓa ka ce ka yi kuskure ba. Mutane suka ce da sun ba Allah, sun mance sun yi kuskure, da sun ba Allah zaɓi. Yanzu sai suka ba Allah zaɓi, sai Allah ya zaɓa masu, sai suka yi kuka. To shi ma Allah kuskure yayi? Shi ma Allah ya yi kuskure ne ya zaɓa muku abin da ba shi kuke so ba? To menene mafita? To shine mutane ba su sani ba.
Mafita shine komawa wurin Allah. Allah kawai shine mafita. Na farko, ƙasa ƙasa Allah ce, mutane bayan Allah ne, kuma Allah ya kawo hanyar da za a bi a samu sauƙi, mutane ba su so. Shine gaskiyar magana. Duk wanda ka ce a koma wurin Allah, to yana ganin ka a matsayin ko maƙiyi ne za a ce, ko maƙiyi ko me, kamar dai wani maƙiyi yake kallon ka. Da ka ce a koma wurin Allah, to ka zama wani abu daban kuma yanzu, ka zama abin ƙyama. Saboda mutane ba shirye suke su koma wurin Allah ba. Ba shirye suke su koma wurin Allah ba. Yace jama'a, ba mu da mafita sai wurin Allah ta'ala. Domin mu Allah ya sa mana mafita. Ba yadda za a yi a yi zaman duniya ba tare da lahira ba. Ba yadda za a yi a zaman duniya, shi yasa Allah ta'ala ya gwama duniya da lahira. Wa man ya'mal mithqala dharratin, ina zai ga wannan yarahu ina zai gan shi? A lahira. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, ina zai gan shi? A lahira. Saboda ka Allah ya gwama wannan abubuwan guda biyu. Al misali, masu fashin baki a tattalin arziki suna ta maganganu akan cewa ba abin da ya lalata ƙasar nan sai cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa, duk shi lalata ƙasar nan. To mu je haka nan ne. Mu da abin da muka sani dama to asasi dai ba ɗora ta akan bin Allah ba. Mu je haka nan ne. To mu musulmi muna da maganin cin hanci da rashawa ko ba mu da shi? Muna da shi. La'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya la'anci mai cin hanci da mai karɓa da mai bayarwa. Menene ma'anar la'anan Allah? Me ma'anansa? Nisan rahaman Allah. Wato wanda yake ba da cin hanci ko ake bashi, shi da rahamar Allah faufau har abada. Wannan magana ce ta imani ko magana ta ra'ayi? Magana ce ta imani. Akwai Allah, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai nisa da rahaman Allah, akwai kusanci da rahaman Allah. Wanda ya san cewa ya yarda akwai Allah kuma in an yi za a ga wannan sakamako ɗin, ba zai ci hanci ba. In ko ba zai ci hanci ba, to wa'annan abubuwan da ake gani ba za a gansu ba. Ba za a gansu ba. San kuma a cikin hadisi ya tabbata cewa saƙil qaum akhiruhum. Idan yanzu ka zo kana raba lemu a kwalba mai sanyi, kana raba mutane, ke an shi, kai an shi, duk kowa sai wanda ya rage kai za ka samu. Ba kai ka bayar ba, to wanda ya saura na shine naka. Shine ka'idan musulunci. Abinda sauran al'umma suka samu talakawa, to abin da ya ragu shine shugabanni za su samu. Ka'idan musulunci kenan. Abinda talakawa suka ci suka rage, me ya sanya? Saboda su talakawa su suke da yawa. Su suke da yawa. Shugabanni galiban 'yan kaɗan ne. In ya sauko daga sama ya wadaci kowa, to sauran wanda ya rage to kai shi za ka yi amfani da shi. Shi ne naka. Amma yanzu sai abin da shugabanni 'yan kaɗan suka ci suka rage sai ya sauko ƙasa kamun ya kawo ya ƙare. Me zai hana a yi talauci? Me zai hana a yi fashi da makami? Me zai hana a yi sata? Me zai hana a yi kaza, a yi kaza? Me duk me zai hana wa'annan? To tambaya, yaushe ne mutane za a dawo ma wannan tsarin da ke wadata kowa kamar na sama ya samu? A Najeriya wace rana, wace shekara? Zaɓe na nawa na gaba? Zaɓe na gaba? Saboda haka in za a shekara 1000 ana zaɓe ƙasar nan haka za a tafi. Ai abin da muke cewa da saura da saura, ai alhamdulillah ala basirati muke faɗa. Ala basirati muke faɗa. Ƙa'ida sai kowa ya samu sannan na sama ya samu. Na'am, ba a ce na sama ya tozarta ba, za a kiyaye masa mutuncinsa daidai gwargwado. Daidai gwargwado. Wannan kuma yana nan cikin koyarwa, ba sai mun yi irin wannan magana. Aqil bin Abi Talib, yayan Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ya manyanta ga 'ya'ya, to kuma yana da kaso a Baitul Mal, yadda ake ba kowa haka ake bashi. To ran nan gari yayi gari, ya zo ya ce ya Amirul Mu'minin, na shiga hali, yara sun tozarta, gashi gashi, kawo complain, ka taimaka. Sai ce to ina zuwa. Sai shiga cikin gida, ya dogon ƙarfe ya sa shi cikin wuta yayi zafi, sai kawo mashi ya ce riƙe. Ya ce wuta zaka bani? Yake to shine kake son ɗauko abun mutane in baka?
Ni in kama wuta, ni in riƙe wutan. Ni in riƙe wutan. Abinda bai bashi ba kenan. Wansa ne, yayansa, uwa ɗaya uba ɗaya. Da yara kuma ga yunwa gidan. Amma ya ƙi ya bashi. Saboda na al'umma ne. Wannan shine tsarin musulmi. To abin da ke ban mamaki shine yadda malamai suke amfani da irin wayannan ayoyin da wayannan suna son wai wayannan su irin wannan. Tushen su ɗaya? Ka taɓa ganin itacen mangoro ya yi ‘ya'yan lemu? Ka taɓa ganin itacen ayaba ya wani wuri kuma ya fito da abarba? Ko ba lura ba? Dan ƙwairo ke cewa ko? Ɗan giwa giwa ne, ɗan kusu kusu ne. Ko je na gani da bakin bindi ne. To haka nan ne ai. Wannan tsarin daban, wannan daban. Idan ana son wannan, in an ji da daɗi, to sai an dawo masa, shine za a ji daɗi. In kuma ba a son wannan, to ba radda wannan zai koma wannan, ba zai gyaru ba. Saboda haka wahala sai dai a yi gammo a shirya abinda aka gani a ɗauka. Masu ganin za a ji sauƙi, ba wani sauƙin da za a ji, ko an ji sauƙi tamfarare ne, tamfarare ne. In yadda ake rabon tattalin arziki a musulunci, in za mu baje koyarwar musulunci, mutum zai ga cewa shi ya fi dacewa da hankali da tunani. A ƙa'idan addinin musulunci shine duk dukiyar da aka samu a nan, mu ɗauki, bari mu yi hukunci da inda muke, bari mu ce a wannan jiha ta Katsina. A wannan jihar ta Katsina duk abin da aka samu, ko man fetur aka haƙo, ko zinari, ko diamond, ko kuza, ko ma me aka haƙa, to shi wannan abun namu ne mu kaɗai. Sai mun ci mun rage sai mu kai Abuja. Misali nake badawa. Sai mun ci mun rage mu kai Abuja. Ƙa'idar musulunci kenan. Shi ya sanya zakka ma ba in ta taru ba a yadda a ɗauke ta a kai ta Kano daga nan ba. Sai mutanen Katsina sun gama wadatuwa, sannan a nemi waɗanda ba su da shi Kano a kai musu. Ko da kawo zakka fidda kai ce, aka fidda kai, duk talakawan Katsina sun wadata, to sai a ɗauka a kai Kano inda babu. Katsina nake nufi har ƙauyuka, har ƙauyuka sai a ce to ai Batsari ta fi Kano kusa, ko kuma a ce ai Mani ta fi Kano kusa. Sai a je a kakkai na in duk aka je sai duk su ma sun wadata, sai a ce to a kai Kano ɗin inda mabukata suke. Haka su ma Kano in suka wadata sai a kawo nan. Ƙa'idar musulunci kenan. Saboda idan muna da fetur, muna da kuza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, to namu ne. Inda yarjejeniya ne misali, sai a yarjejeniya cewa to in an haƙo, muna iya ɗauko kamfani daga ƙasar Turai ya zo ya haƙo mana, tunda ba mu da kamfanin, ya zo ya haƙo mana. In an samu abun sai a kasa gida huɗu, kashi biyu namu ne, mu gina makarantu, mu gina hanyoyi, mu yi asibitoci, mu ɗauki ma'aikata, mu yi kaza, mu yi kaza, ya ma yi mana yawa. Kashi biyu ya mana yawa. Kashi ɗaya kamfani ya ɗauka, kashi ɗaya kuma sai a kai Abuja can su je su kasafta, su biya sojoji da 'yan sanda, su biya ofisoshin ƙasashen waje, diplomasiya da sauran irin waɗannan duk sauran matsalolinsu. Ko kuma alƙalla a kasa 70 da a kasa 100, 70 namu ne, 30 nasu ne. Kana jin wannan kashi 70 ɗin bai ishi Katsina ba? Mu ci mu sha mu yi badago. Kana jin ina za a samu talauci a Katsina misali in za a yi wannan? To in za a yi a Kano kuma fa? In za a yi a Kaduna, in za a yi Jos, duk in za a yi a wannan wuraren, ya kake tsammani? To wani irin wannan tsarin mutane ke mafarki cewa komai yayi daidai, amma ba a tsarin ba kuma. Ta wani tsarin da Allah bai ce a yi ba, ba hannunsa a ciki. Sai yi yaushe? Yaushe wannan zai yiwu? Ba rana ba lokaci. Idan musulmi sun yarda su zo su yi musulunci, su samu wannan garaɓasa da Allah ya musu tanadi, su zo su yi. Idan ba za su yi ba, su yi ta shan wahalarsu, su gama shan wahala su je su ji ta lahira. Domin abin da ake magana shine duk wannan fafutuka, wani zaɓe ne, wani rantsarwa ne, wani hayaniya ne, wani kamfe ne, wani duka saboda a ci a sha A ji daɗin rayuwa da walwala da kwanciyar hankali da zaman lafiya, ko ba haka ba ne? Sannan aka samu wannan kwanciyar hankalin, shi zai ba mutum dama ya nemi lahira. Hankalinsa ya kwanta da duniya, bai da wata matsala, bari ya nemi lahira, ko ba haka ba ne? To tambaya, duniya ba ta yi kyau, yaushe za a nemi lahira? Ba a samu abin da ake so a duniyan ba, lahiran sai yaushe za a fara tunaninta? To wannan shine halin da ita wannan al'umma ta samu kai a ciki, kuma ana ganin cewa an samu abin da ake so. Zaɓen alheri ba alheri ake so ba, to Allah ya zaba alheri. To amma dai kar mu je wani yayi kuka, dan Allah, ko da mai ya kai ₦1000, dan Allah kar wanda ya koka. Wanda duk ya koka baya da aƙida, domin abin da yake cewa Allah ma yayi kuskure, ya zaɓa mana ba abin da muke so ba. Mu so muke komi da lita ta dawo ₦50, kuma yanzu Allah ya zaɓa mana mai maida ta ₦500. Saboda haka shi ma Allah ya yi kuskure. Allah ya kuskure ko mun yi kuskure? Mun yi kuskure. Mun kasa gane ita ina za a samu gyara. Wallahi in za a shekara 1000 ana yi, to abin da zai faru kenan. Kuma ga wani abu wanda la'alla ba za a fahimce shi ba kila ko sai nan gaba, Allahu a'lam. Duk abin da musulmi suke hankoro su samu na wannan duniya, wallahi a cikin wannan demokuraɗiyya za su rasa shi. Sannan a hankali za su rasa girma, za su rasa karama, za su rasa mutunci, za su rasa faɗa aji. Musulmi nake magana, ba wanda ba musulmi ba. Musulmi za su rasa girma, za su rasa mutunci, za su rasa karama, za su rasa faɗa aji. Faɗa aji ma za su rasa. A ƙasar nan za su zama 'yan kallo. A ci gaba da demokuraɗiyyan ka gani. A samu kamar shekara 50 nan gaba ana demokuraɗiyya, ba fata muke ba, amma a samu kamar shekara 50 ana demokuraɗiyya, wallahi sai musulmi sun zama 'yan kallo kawai. Abinda duk suke nema ba su samu ba, saboda Allah ta'ala ba haka ya shirya ba. Abinda Allah ya shirya shine su musulmi suke lura da sauran mutane, suke saita sauran mutane. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Ku kuke saita sauran mutane, ku kuke cewa ga daidai ga ba daidai ba. To sai aka dawo yanzu da mu da muke da saiti din da marasa saitin, yanzu duk muna neman saiti, yanzu ina daidai take? Kana ji za a samu wannan daidai din? Saboda haka abin da musulmi ke gani na cin mutunci da wulakanci da koma bayanci da tumasanci da farawa akai. To ga mu da Allah ya magyaɗa dogo, mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Mu gode ma Allah, domin hatta maƙiyanmu sun san abin da muke faɗi gaskiya ne kuma daidai ne. Wallahi tallahi sun san daidai ne kuma sun san gaskiya ne. Kuma wallahi tallahi sun san su ne ba akan gaskiya ba, su ne ba akan daidai ba. Saboda haka mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya tsawaita rayuwar su malam, ya inganta lafiyarsu, su ma mutane jagoranci a samu mafita. Shi kaɗai ne abin da yake kanmu. Wahala kuma mu sha tare, ya zama tamu mai lada, tun da mu alhamdulillahi duk wanda ya zalunce mu to alhakinmu na kansa. Duk wanda ya jefa masu ƙuri'a suka yi amfani da ita suka zalunce mu, alhakinmu na kansa. Mu dai ba mu jefa ba, ba mu ce wani ya jefa ba, ballantana in wani ya faɗa wata matsala ya ce alhakin shi na kanmu. Ko lahira aka je ba alhakin kowa a kanmu. Ba mu ba da dama a zalunce shi ba, ba mu ba da dama a hana shi albashi ba, ko a hana shi fensho ko gratuity, ko a hana shi kasuwa, ko a anfe masa kuɗi, ko ba inda muka sa hannu wani ya yi wannan. Amma wanda ya taimaka aka yi mu aka yi mana, to mu da shi lahira za mu baje. Za mu tsaya gaban Allah a yi mana shari'a, fidda mana haƙoƙinmu. Saboda mu mutane ne kuma bayan Allah ne, muna da haƙƙin mu rayu a ƙasar Allah. Dan menene wani amfani da damansa ya zalunce mu, shi zai ba da bayani. Dan me wani ya goya baya aka zalunce mu, shi zai ba da bayani.
Kuma insha Allah haka za mu ci gaba da gudanar da rayuwar mu in Allah ya yarda, daidai gwargwado na abin da muke iya. Ba mu zama 100% ba, ba mu zama kamar yadda Allah ta'ala yake son mu ba, amma hankoron mu shine mu samu yardar Allah maɗaukakin sarki, kuma mu samu cewa watan wata rana Allah zai cika mana gurinmu. A waye gari ana yin abin da yake daidai, ko da mutane su ba su yi ba, to mu mu ƙoƙari mu kwatanta daidai. Kar mutum ya biya ce to tunda ba a daidai shi ma ba ya daidai. A'a, la taqulu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, la taqulu in ahsana nasu ahsanna wa in asa'u asa'ana, walakin wattinu anfusakum in asa'u fa ahsinu. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kar ku zama imma, la takunu imma'atan, kar ku zama kidan ki na jiwo. Ku ce in mutane sun yi mummuna mu ma mai mummuna, tit for tat, in an maka karama. In an yi mutane sun kyakkyawa mu yi kyakkyawa. Ba haka nan ake ba. Walakin wattinu anfusukum, ku iya tsayuwa da ku control ɗin kanku, ku tsaya kyam. In asa'an nasu fa ahsinu, in mutane sun yi mummuna ku ku kyautata. Haka manzo Allah ya ce mana sallallahu alaihi wa alihi. Saboda kada mu biye ma kidan ki na jiwo, wannan hayaniya za ta zo ta wuce. Duk wannan hayaniyan da ake ta yi za ta zo ta wuce. Shikenan. Na gaba nan aka ce wai duniya shiga kiɗa ne ko? Na gaba ya koma baya. Rawar 'yan mata. Na gaba ya koma baya. Yanzu duk wanda suke gaba shekaran jiya, satin jiya, yanzu sun koma baya. Yanzu ga wasu sun shigo, su kuma ana nan za su koma baya, wasu su shigo. Mu kuma muna nan a rikida dubu muna kai ɗaya.
Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
In rabon tattalin arziki ne ga yadda za a yi, in cin hanci ne ga yadda za a yi maganinsa, in jagoranci ne ga yadda ake yi, kowane ga yadda ake yinsa. Kuma shi dace da mu, shi ne ma wajibi mu yi. Sawa'un muna da gwamnati ba mu da gwamnati, shi dai dace mu yi a tsakankaninmu ya mu ya mu. Sannan mu kyautata ma mutane, wa qulu lin nasi husna, mu kyautata ma mutane su ga kyakkyawan abubuwa. Ta Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce ina jin daɗi a ce mana wannan ɗan shi'a ka ne mutumin kirki, ya ce wa hadha yasurruni, wa ya faranta mun rai in ji an ce wannan magoyin bayan ka ne amma fa mutumin kirki ne. Ya ce wani ya ce kai ai wai in kana wani kai Musa wani ne zai ba da jari, sai ake bashi shawara in zaka ba da jari ka nemi ɗan shi'a ka bashi, wallahi baya cin amana ka, duk abin da kake so zai ke ba. Matsalar sa guda ɗaya ce, baya da imani. Yana da kirki da riƙon amana amma bai da imani. To me mai da shi mutumin kirki? To me mai da shi mai amana mai gaskiya? Imani. To amma in dai zaka bashi dukiya lafiya lau, amma bai da imani. Kaga kallon da mutane suke mara ko? To shine. To ban san radda za a gyara wannan kurakuran ba, amma lalle an fada cikin kurakurai, an fada cikin rudu, an fada cikin rudu, an fada cikin damuwa. Yaushe za a fada, yaushe za a fita? Allahu a'lam. Yaushe ne za a fita daga wannan? Allahu a'lam. Musulmi dai ba su shirya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Musulmi ba su shirya ba. Amma kar ku ji haushin kowa, ku yi ta kanku. Sahib al-asr wa saman arwahu lahu fida yake cewa la tastawhishu at-tariqa liqillati salikihi. Kar ku ga nisan hanya ko kuma kewa akan hanya saboda ba masu tafiya akan hanya da yawa. Idan za ka yi tafiya akan hanya ita ke kaiwa amma ba mutane sai tsiraru ƙwarori. Ga wata hanyar da kuma dandanan za a je amma mutane dandazo kanta suka tafi. An lura ai. Misali kamar mu daga nan zuwa Kano kilo 100 da yan kai ne. Ko? Yawwa, sai wani ya bi ta Daura ya zagaya. Idan mu kilo 120 ne zai kai 150 can. Sai wani bi ta Batsari, bi ta Safana ya zagaya, shi ma za a yi Kano kila ya ci kilo 150 ko 200. To wannan hanyar da mutane suke ƙaurace ma ba mutane da yawa, In dai ita za ta kai cikin sauƙi, to ku bi ta, ko mun wahala ko ba kowa a kai. Ku bar masu bin yanke. Duk sauran musulmi fatanmu da su iri ɗaya ne, na shiga aljanna da samun rahamar Allah. Yawwa, amma dai mu muna da fata da kyakkyawan kai, su ma sun san cewa insha Allah ta'ala mun kama hanya ɗin. Ta yiwa mutum ya yi zagaye, ba mu ce bai zuwa ba, amma zai zagaye. In mutum ya rashin sa'a kuma za a yi Kano, ya kama hanyar Maraɗi daga nan. Eh, zai je, amma yaushe? Sai kama hanyar Maraɗi, daga nan ya kama hanyar Kwanne, sai ya mai, daga nan sai Agadas, duk Kano zaya. Zai je, amma me? Yawwa, to shi ne. Saboda haka kar ku ga kewar hanya ko ƙarancin mutane ko wahalar tafiya akan hanya ɗin, in dai ita ce mafi kaiwa. To muna da kyakkyawan fata kai da yaƙini insha Allah mun kama hanya. Muna fata Allah farkar da al'umma ta dawo cikin hayyacinta. Mun kama hanya saboda mu yaƙinin mu shine ba mafita sai littafin Allah, ba mafita sai addini. Addinin nan shine mafita. Ko mutane su zo a yi ko kar su zo a yi, oho, mun riga mun ɗauki wannan a matsayin aƙida, ibada, mu'amala. Wannan itikadin namu na cewa addini ne mafita, addini ne mafita al'umma duniya da lahira, shine aƙidanmu, shine imanin. Ko da shi muka mutu, in Allah da za mu rabauta wurin Allah. Mu mutu a haka, to insha Allah muna sa ran mun rabauta wurin Allah. Ba mu yarda da kafircin da ake gudanarwa ba, ba mu yarda shine mafita ba, ba ma mafita ba ne kai ma muna faɗa da shi ta kowace hanya, ta hikima da bayanai da jan hankali da tarirrika da sauransu da sauransu, saboda a bijire mashi don a zo a yi na Allah. To ko haka muka mutu, mu ya wadatar mu insha Allah. Ballantana ma muna sa ran sauyi in Allah ya yarda. Wannan ɗirkaniya za ta zo ta ƙare, za a gama ɗirkaniyan. Ina jin ma yanzu sun fara cewa ai gaske ku, ko sun fara cewa ko? Shi ka gani ko ka gani, dama an ce kaza kaza kaza. Na ce malam da Allah ka bar wannan magana, sai ka ce kaza, kuma sai abin ya zo wani wai da an yi magana sai gaban shi faɗi. Ai to ai gaskiya ne, ba hasashe ba ne, abin da ya rubuce cikin Qur'ani da hadisi shi da ake faɗa cikin Hausa, sai mutum wai hankalinsa ya tashi. Wancan muka ce ai gamman waya zuwan Buhari ko? Na biyun muka ce ai na rodi. To yanzu gamman me za a yi? To a ƙara masa girma? To a ƙara ma gamman rodi girma, a ɗauki kaya da yawa. Akwai abin da ya fi rodi? Steel ko? Akwai wani ƙarfe steel ake ce masa. Kwangiri ko? Yau to sai a yi gamman gwangiri na ɗaukan wahala. Ban ce ba sauƙi ba, in ka gan shi amma tamfarare ne zai wuce. In ka ga sauƙi zai zo ya wuce. In ya wuce kuma to kamun ya dawo ƙila ma sai baka raye zai dawo. To shi kenan dai, kada mu riƙe mutane da yawa, ya lokaci ya tafi, gashi kuma an fara shan roman demokuraɗiyya. Tinubu yana gasa baya. Ya ka wani rubutu yana gaya ba da yake cewa malam wannan magana da kai, wai ga wani nan shi dan adawa ne, ko na ci ko PDP yake, wanda da ita ke jifan abokan hamayyansu. Ya ce to shikenan, dama malam ya ce Buhari zai gasa gaba, Tinubu ya gasa baya. To gashi an fara gasawa. An fara gasawa.
Wancan suka ya sa wuta sosai wurin gashi.
Wurin gashin ya sa wuta da yawa? To a ce ya rage mana. Ai Tinubu sai dai ya sa sabuwar wuta, ya kashe ta Buhari ya sa sabuwa. Ai bai da dubara. Ai abin da muka faɗan nan ba wannan dubara, ba wani mai sihirin da zai magance abin da Buhari ya sa ƙasar nan cikinta. Babu shi wannan mutumin, ba wannan mai sihirin. Ba zai iya magance matsalolin da Buhari ya haifar ma ƙasar nan ba. Shi kuma ba zai iya yi ba nasa matsalolin ba.
Matsalolin da Buhari ya sa ƙasar nan ba wani mai sihirin da ke iya warware su cikin shekara 4. Shi kuma ba zai iya shekara 4 ba ba sababbin matsalolin ƙashin kansa. To ka gaya mai yaushe za a fita. Cucin gizo kenan. Cucin gizo. Gizo ya wuce yawa, ya wuce yawa, ya jinjina ya ji bai iya ɗauka ya ƙaro. Ya jinjina ya ji bai iya ɗauka ya ƙaro. Da ya jinjina ya ƙaro ya jinjina ya ji bai iya mirgina sai ta yi batta. To shi ciyawar gizo kenan. To ita ce Najeriya ke ciki. Ciyawar gizo za ta kai inda ba ta ɗaukuwa, za ta kai inda ba ta mulkuwa, za ta kai inda kowa zai ta kansa. Malam can aka nufa. To lokacin da PDP na nan ba an ce sata suke ba, sun yi sata, sun ɓata ƙasa, sun wa da sauransu. Da APC suka zo sai aka ga sata da ba taɓa gani ba. To yanzu kuma za a ga wadda ba APC ba ta yi ba. Ai barnar da APC ta yi to za a ga lunkinta, saboda sababbin barayi sun samu experience. Kamar yadda APC ta samu experience wurin PDP ta yi nata, to haka nan waɗannan sababbin za su sun samu experience wurin na baya, su kuma za su tafka irin tasu aika aika ɗin. Wannan gaya ma kowa, in kuma kana da rai da lafiya za ka gani insha Allah. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا. رب زدنا علما. اللهم انزل الكتاب ومجري الصحاب وهازم الأحزاب أعظم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.